5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, akan miliyan 5. Mu kula rayuwa, yau da mu ake, gobe ba mu ne ba. Rudin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace, ga wasu sun rashe kuma ba su gane ba. Miliyan 5 ta aka damuwa, miliyan 5 za ta raba yan uwa, miliyan 5 za ta haɗa yan uwa, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Ya alkawari gashi ya mace bai cika ba. Yan uwan za su yi kuma za su ce ba su sani ba. Wasu sun damuwa dan ya mutu, wasu ko ba su iya ba. Miliyan 5, miliyan 5. Waɗansu na cikin farin ciki, waɗansu na cikin baƙin ciki. Silar miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Ta sa damuwa. Miliyan 5.
Ina za ka je? Bayan kuma na san yau ba rana aiki ba ne.
Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5.
Ke kike aure na ko ni nake aure ki?
Miliyan 5, miliyan 5.
A ƙarƙashin mulki na kike ko kuma ni nake ƙarƙashin mulkin ki? Bara ki sani ma da tukunna. Kina so ki ringa sa ido a hurumin da ba naki ba. Ni jami'in tsaro ne, kuma a kodayaushe zan iya fita, a kodayaushe a gidana. Ni jami'in tsaro ne, kuma a kodayaushe zan iya fita daga gidana domin in je na bautawa al'umma. Ke ku aure ki ne na kawo ki domin in rafa miki asiri. Ko da za ki rufa min asiri, zan fa iya cire ki kamar babban riga in ajiye ki a gefe. Su ko mutanen da na yi rantsuwa a kansu, zan kare lafiyarsu, zan kare dukiyarsu da zamantakewar rayuwarsu. Ba yanda za a yi lokaci guda in iya cire su in watsar, domin na yi rantsuwa a kansu. To ki sani, kar in ƙara jin makamancin wannan zan fita. Yau ba ranar aiki ba ce. Ni a matsayina na jami'in tsaro ba ni da wata ranar da ba ranar aiki ba ce. Ko da yaushe ranar aiki ce. Na gaya miki, na gaya miki, na gaya miki, kan ƙara jin haka.
Ka yi haƙuri, ka san ni ma ina da haƙƙi a kanka. Kenan za ka je tono gawar Alhaji Suleiman kenan.
Miliyan 5. Waɗansu na cikin farin ciki, waɗansu na cikin baƙin ciki. Silar miliyan 5, miliyan 5,
Wata sabuwa, ashe ni ba sani ba a gidana ma akwai suspect. Gidana ma akwai suspect. Ai ba sani ba sai yau. Wa ya gaya miki mutuwar Alhaji Suleiman?
Ka yi haƙuri, na ji kuna magana ne.
Ke tambaye ki nake. Wa ya gaya miki? To ashe ni ma a gidana ina da suspect. A gidana akwai suspect. Tabbas sai kin gaya min yanda aka yi kika samu wannan labari.
Wasu sun rasa na ga kamar ba su yi haƙuri ba. Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Akan miliyan 5. Mu kula rayuwa, yau da mu ake, gobe ba mu ne ba. Rudin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace, ga wasu sun rashe kuma ba su gane ba. Miliyan 5. Silar ta aka damuwa, miliyan 5. Za ta raba yan uwa, miliyan 5. Za ta haɗa yan uwa, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5.
Yau za mu shakata a wurin nan yadda ya kamata.
Ah, ƙara so mana ki zauna.
Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, alƙawari gashi ya mace bai cika ba.
Kwana nawa kike buƙatar ki ana?
Ni fa gaskiya yau zan koma gida.
What? Yau? Ha ba Nancy. Ai in dai baki sati 2 ba, aƙalla kya yi sati ɗaya a nan.
Lallai Umar, ka ce ka tara wasu matsa-matsan kuɗi ne masu yawa a hannunka da har kake neman wai in yi maka sati 1 ko sati 2 a nan.
Tabbas zancen ki haka yake. Daga yau na fita daga ƙangin talaucin da aka ƙaƙaba mu wanda babu gaira babu dalili.
Ban gane ba.
Mahaifina attajirin mai kuɗi ne, sai dai duk da haka bai sakar mana wuya mun wataya ba. Daidai da ɗan motar nan Camry an kasa mallaka mu. Kwatsam aka waye gari da ni da ƙanwata da kuma 'yan uwansa su biyu. Ya mana alƙawari na naira miliyan 5 5.
What? Miliyan 5? Kuma shi ne ka rasa inda za ka kawo sai wannan ƙaramin mutum ɗin don girman Allah.
Nancy, sai dai an samu gargada. Dadi ya rasu a safiyar yau, wanda hakan shi ne ya kawo tsekon cikar burina.
Kana nufin mahaifinka ya rasu yau?
Ko shakka babu, har ma an masa sutura an rufe shi a kabari.
Hello, Zainab, an fa samu matsala. Akan marigayi Alhaji Suleiman ne. Ina zargin Bukar fa ya gano wani abu. To wallahi ni ma dai ban san ya aka yi ba. Kawai dai na ga ya dawo gida yana ta kiraye-kirayen waya ne. Har na ji ya kira wani mutum. Sun yi wani magana mai gugan zana. Wallahi kaina ya ɗaure. Ban ma san me zan yi a kai ba. Please Zee, faɗa min wace shawara zan bi da zan ɗauka. Kin san fa Abubakar fa da bin diddigi. Ban gane ba. Kina nufin na gudu kenan?
Wasu sun rasa na ga kamar ba su yi haƙuri.
Gaskiya ba zan gudu ba. Domin guduna shi zai tabbatar da hujjan da yake nema. To amma ga wata shawara.
Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5.
Yanzu da kai za a haɗa kai za a ci amanar Hajiya.
Me kuma ya faru?
Kana tunanin duk kulle-kullen da ake yi ban sani ba? Haba Nuhu, bai kamata a ce yanda Hajiya ta ɗauke ka za ka yarda da haɗa kai da kai a ci amanarta ba. Gaskiya ban ji daɗin haka ba.
Ni babu wani abu na cin amana da ya shiga tsakanina da Hajiya. Files files ne ta bani ta ce na je na kai wa manaja, kuma na je na kai masa. Daga nan babu wani abu na cin amana da ya shiga tsakanina da Hajiya.
Haba Nuhu, in za ka fito a mutum kai mun bayanin da zan gane, ka fito kai mun. Kana tunanin ba ni da labarin akwai wasu kuɗaɗenta a wajenka suna nan a hannunka kuma har yanzu shiru ba wani labarin su?
Naira miliyan 5? Haƙiƙa wa'innan kuɗin ta umarce ni ne da na je na kai wa manaja kamar yadda na faɗa ma cewa na kai mai files files. Wannan kuɗin su ma na je na danƙa wa manaja hannu da hannu.
Kana nufin naira miliyan 5 tana wajen manaja?
Ƙwarai kuwa, suna wajen manaja.
Mu kula rayuwa yau da mu ake gobe ba mu ne ba. Ruɗin duniya kar ya samu kauce miyo gyarawa. Wasu sun yi dace.
Kafin ka ce komai, kafin na ce komai, ina so ka yi min kallon wani sabon mutum wanda baka taɓa ganinsa ba, kuma ka manta da duk wani mukami da ka sani ina da shi. Ok. Ka kasance PA a kamfanin Alhaji Suleiman Bulayi, kamfanin motocinsa wanda yake sayarwa. Haka ne?
Haka ne.
Da yake ban gayyace ka don jin tasirin yaya rayuwarka ta kasance da Alhaji ba. A'a, na kira ka ne don mu tattauna wata muhimmiyar magana don gano dalilin da ya sa Alhaji Suleiman ya rasu.
Wato gaskiya, yallaɓai, da na ji ka ce in zo, ba ƙaramin tsorata ne ba, gabana ya faɗi sosai.
Jamil, kada ka dawo da hannun agogo baya. Tunda na riga na gaya maka ni ba zancen tuhuma ne tsakanina da kai ba a yanzu.
Ina jin karan kai daɗe.
Zan so in san jiya ƙarfe nawa kuka rabu da kai da Alhaji Suleiman?
Eh, Alhaji mun rabu da shi jiya misalin ƙarfe 12 na rana.
Ok, wannan shine ya daidai da lokacin saura awa 17 ya bar duniya ya mutu.
Kisa?
Yes.
Dama kashe Alhaji aka yi?
Calm down, eh. Zauna, kar ka damu, za mu tattauna. Tabbas kashe Alhaji Suleiman aka yi. Amma wannan shine haɗin kan da nake so in samu ni da kai. Ka gaya mun su waye kake ganin cewa suke da alaƙa da Alhaji Suleiman wanda kake tunanin za su iya aiwatar da irin wannan abun a tattare da shi. Kamar misali, akwai mutanen da za ga suna kasuwanci amma akwai rashin fahimtar juna tsakaninsu. Kamar misali, akwai mutumin da yake jin personally ma yana jin haushin shi, baya son ci gabansa. Akwai wanda ma za ka ga wata hulɗar ta taɓa haɗa su amma yana ƙoƙarin wace hanyar zai bi saboda yana ganin ya fi shi don ya ga ya gurguntar da shi. So think.
Tabbas akwai su da yawa.
Da kyau. Dama ni na san ba za a rasa nono a raga ba, kuma na san a yanayin tafiyar ƙarshe dole za ka samu wasu information ɗin. Abin da nake so da kai shine, Jamil, zan so ka fara gaya mun wasu daga cikin waɗanda ka sani.
Wata rana muna hanyar dawowa daga Katsina. Alhaji suna ta waya kayya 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 da Alhaji Munzali. To ban san abin da yake faruwa ba, kawai da muka dawo cikin garin Kano direct wajen shi muka yi.
Good.
Tunani flashback.
Allah ya gafarta masa. Ya sa aljanna ta zama makwancinsa, Allah ya masa rahama.
Amin summa amin. Hello? Haba Siba, wai wani irin abu ne kake yi haka? Ko so kake mu karar da daren a banza a wofi? Baby, za a kawo miki wani abu? Ok, to ina zuwa.
Wace rana ce?
Ina tunanin dai bai fi sati 2 ba.
Kana da tabbacin haka ne, kana tunani ne ko kuma a'a kana da tabbacin haka?
Tabbas dai sati 2 ne, saboda mun tafi Katsina ran Asabar muka dawo ran Lahadi.
Well, bara na barka haka tun na kaman ka fara yin sanyin jiki da ni. Kuma kar ka manta da cewa na gaya maka da cewa ko da da sa hannunka a cikin kisan Alhaji, ni a matsayina na wanda nake riƙe da kisan hannuna ba zan taɓa yadda in ga na saka ciki ba. Kawai burina shine mu fahimci juna tsakanina da kai. Amma idan ba za ka damu ba, kafin yanzu ka fita, Tunda haka dai yanzu mun fahimci junanmu, na kawo ka har gidana. To da kafin ka fita ƙara tunanin su waye da waye kuma kake ganin suke da hannu a ciki.
To, idan akwai ma ba zai wuce matarsa ba, Hajiya Khadija.
Amma Jamilu, wacce hujja gare ka akan ita wannan matar tasa za ta iya aikata haka?
Oh, akwai ran da ya kira ni in zo gida in same shi. Na zo na samu suna hayaniya tsakanin shi da ita. Kuma kusan kullum suna cikin irin wannan yanayin, kusan zaman da ya ba daɗi. Kuma gaskiya akwai lokacin da ta yi wani furuci. Ni kaina sai da furucin ya bani tsoro. Dan da nake tambayan Alhaji, sai yake gaya min cewa ba hurumi na ba ne, tsakanin mata da miji sai Allah. Ƙwarai kuwa.
Jamilu, wannan hujja taka raunanniyar hujja ce wacce kotu ba lallai ba ne ta amshe ta ta gamsu da ita. Domin duk mutumin da zai kashe Alhaji yana da ƙwaƙƙwaran bishan da motion a kansa. Gaskiya, Jamil, idan aka ce Hajiya Khadija tana da hannu a cikin kisan Alhaji Suleiman, to ina mai tabbatar maka al'amarin nan abin tsoro ne matuƙa gaya. Wannan magana da ka faɗa, ina fatan yadda muka zo muka yi ta tsakanina da kai, idan ina buƙatar wani abu Jamilu, za ka ƙara bani haɗin kai kamar yadda ya dace, mu zo mu ƙara fahimtar juna da kani sai kai a cikin gidana ma a sirri, ba sai mun je division ba. Na gode, na gode, na gode Jamilu, na gode. Jira ka.
Wasu sun rasa na ga kamar ba su yi haƙuri ba. Miliyan 5, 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 akan miliyan 5. Mu kula rayuwa yau da mu.
Haba da Allah manaja, ya za a dinga samun irin wannan lissafin ko da yaushe saboda Allah?
Abin da nake so ki gane, shi wannan bayanin da aka yi aka rubuta ni shi ne na sani, amma sauran zan tambaye su toki.
Dakata da Allah manaja, wannan fa ba zai yiwu ba. Wancan karan ka manta miliyan 5 ne ta bata. Kayan miliyan 5 ka batar min. Sannan wannan lissafin da aka kawo min daban, kayan da babu su daban, su ina suka shiga?
Wancan karan Hajiya, ina so ki sani da aka zo aka wata guguwa ne sai wasu abubuwan suka ɓace. Amma in Allah da wannan dai a ban mun komai zan musu abu.
Ba fa zai yiwu ba. In dinga supply ina zuba muku kaya kana batarwa ba zai yiwu ba.
Zan neme shi.
Ha, haka kawai in dinga ƙoƙari ina supply ina kawo kaya kana karya ni? Wallahi ba zai yiwu ba. Wancan a baya ka bar da kayan miliyan 5, to wannan karan za mu yi dilin ni da kai wallahi. Ba zai yiwu.
Dakata! Kake kuskura ki buɗe min wannan fuskar taki. Idan kina tunanin kin shigo gidan nan ne domin ki ji daɗi, to wallahi kin yi kuskure. Nura, ko dai ka fara shaye-shaye ne? Matattawa za ka aura?
Sai dai kai ne nake tunanin ka fara samun taɓin ƙwaƙwalwa.
Ka tafi can ka nemi inda ubanka yake, ba dai ni ba.
Kai, sharri suka yi, sun faɗi ba daidai ba.
Wai kana nufin har yanzu baka fidda yarinyar nan a ranka ba?
Yanzu ne ka tabbatar min da cewar bani da wata kima, bani da daraja, bani da wani sauran mutunci a idanunka.
Kar ka sake ka taɓa ni.
Kamar da wasa.
Masu iya magana na cewa zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi, kuma zaka gina ramin mugunta ka gina shi dan gajere. Dalili ne ke kawowa ka ji mutane suna cewa rashin sani ya fi dare duhu.
Ibtisam yarinyar kirki ce, 'yar gidan aminin mahaifinka ne Malam Musa.
Malam, yarinyar nan ba faɗan wanda ya mata cikin nan za ta yi ba.
Intisal, me zan gani haka?
Da tun da na fara ganin Intisar, na sa aka ɗauko ta, ne mata fyaɗe.
Kamar da wasa. Ya samu shakuwa tsakaninsa da abin da ya illata, ya samu shakuwa tsakaninsa da abin da ya gigita wa rayuwa, sai dai kash a ina gizo yake sakar bai sani ba ne ko kuma yana sane. Kamar da wasa. Ya yi liyafa da rayuwarta sai dai bai san da ita zai wasan sallah ba, haka zalika ya yi cakwakiya kuma da rayuwarta bai san da ita zai tarayya ba.
Kamar da Wasa. Kamfanin Dutsen Mafin Production tare da haɗin gwiwar For Life Record Dutsen Ma suka ɗauki nan muku wannan ƙaton na shiri mai suna Kamar da Wasa. Ci gaban shirin Isa Bawa Doro, ɗaukar nauyi Muhammad Bara'u Zakka Absi, mashirin shirin Mudassir Isyaku Dutsen Ma, labari da kuma tsarawa Sada Musa Yarima, mataimakin mai bada umarni Murtala H Muhammad. Kamar da Wasa. Wanda ya bada umarni Mu'azzam A. Umar.
Allah kai mu Disamba.
Akwai wani fili na Maitama Area 1, ka jina maka shi.
Mun zo wajenka ne domin ƙarin ilimi.
Ni dai so nake idan har fai ya fashe, to so nake in siye gaba ɗaya kantin Kwari in mai da ita wajen motsa jikina.
Ni so nake na ji a ganinka kasuwar Sabon Gari gaba ɗayanta za ta yi nawa?
A ganinka Gwale Local Government za ta yi nawa? So nake in siye ta gabaki ɗaya, ni da family ɗina mu rinka rayuwar mu kawai a ciki.
Samarin Fai, samarin Fai za ta fashe.
Idan har Fai ta fashe, zan kawo ƙarshen yajin aikin da ASUU take yi a ƙasar nan. Amma shine zaka ga ASUU ta tsaya tana yajin aiki, yara ba sa zuwa makaranta, dole raina ya ɓaci.
Ya haƙuri a ya.
Wallahi dole raina ya ɓaci.
Kar fa ta ki fashewa ni ta fashe da ni. Ka fi san na riga na ci bashin mutane jiya. Ko jiya ɗin nan sai da na karɓi les guda huɗu, kuma kowanne 80,000 80,000 ne.
Ba yadda za a yi mafita daga komar EFCC idan Fai ɗin nan ta fashe.
Ni fa gaskiya na matsu ta zo ta fashe gaskiya.
Yanzu nan zan ɗauki fayan ɗina da nake da shi in tafi Wafa. Za su cika kawo nan, kawo nan ka.
Akwai kallon da ake yi wa mutane wanda ake ganin cewar kamar shirme ne ko wani abu. Yana daga abubuwan da yasa ake barin mu a baya. Kaga shi Fai ɗin nan fa ba kuɗi ake sakawa a siya ba. Mining ne za a turo maka link, ka zo ka yi, ka danna, ka shiga, ka yi abubuwa da sauransu.
Samarin Fai, samarin Fai za ta fashe.
Idan harkar nan ta fashe, haba, ai Abuja zan je in yi tafkeken gida.
In ban da son zuciya, ka zo ka dinga gina tunaninka akan abin da baka da tabbas a kansa.
Dakata da Allah kintata, dakata kintata, kar ka faɗa min magana akan kuɗi da Allah. Nawa 100,000 take a wajen ɗan Fai?
Yanzu wannan wayar da kika sayar da kuma Fai na fa ciki. Ina guduwa shi kenan ba an jiran da ka.
To na ga kuɗin yanzu ka siya wayan nan sabuwa, idan ka siya sabuwar wayan nan zaka iya dawo da kayanka.
Ai kin sha kwana ke da iyayenki. Da fayin zan biya kuɗin sadakinki.
Allah sarki masoyi, wai menene Fai ɗin nan ne?
Samarin Fai, samarin Fai za ta fashe.
So nake a rushe gidan nan kafin Disamba, saboda Fai yana fashewa zuwa Disamba. Nake son a ɗora muku bene a gidan nan.
An rushe gida bata fashe ba.
Tsakani ga Allah, wai kai baka gani ne yanda mata suke riƙe manyan wayoyi a hannunsu?
To in dai waya ce, ki bari ta fashe zaki yi kallo.
Duk inda ya gani ana gini ko kuma ba a gini ba, sai ya ce in dai Fai ta fashe zai siya.
Allah ya kai mu Disamba din. In ta fashe, in kuma jihar za ku sai ɗungurungun gaba ɗaya, sai a yi muku kuɗinta ku biya.
Fashewan ne ta ki fashewa, gashi ni har na tarwatse.
A ce ni kaɗai kawai yadda nake a wannan ƙananan shekarun nawa, a ce zan mallaki 4 trillion.
Triliyan 4. Wow!
Allah ya kai mu Disamba.
Disamba!
Samarin Fai, samarin Fai za ta fashe.
Miliyan 5, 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 sa'a 5, aiki 5, ƙuduri 5, rana 5. Kowa yana kwaɗayin samun miliyan 5. Ga wasu an masa alkawarin miliyan 5. Wani ko yana dakon jiran miliyan 5.